Barista Aliya kashi na 8. Bayan ya kai kicin ya dawo, wardrobe ya buɗe ya ciro mata arniyar rigan bacci, ya sha kunu ya miƙa mata. "Tashi ki wanka ki saka mu gaba mu kwanta." Gabanta ne ya faɗi, amma haka ta dake kar ta nuna, ta wuce toilet ta shiga, shi ma ya je nasa ya zo ya dawo. Wanka ta fito ta gama komai, tana kallon rigar nan za ta saka yadda ya bata ya ce ta saka. Idan babu rigar nan da ita da babu duk ɗaya ne. Haka ɗin kuwa ta gama komai. Ta rasa ya za ta yi, inda ta ƙara ɗaga rigan tana ƙare mata kallo. Shigowarsa ne ya sa ta yi saurin juyowa tare da ɓoye rigar a bayanta. Ya tsaya yana kallonta, a ran shi ya ce, "Wannan yarinya kin rena ne wallahi." Ya ƙariso, fuskarsa ba alamun wasa, ya sha kunu sosai. Ganin hakan ne ya firgita ta, ta yi saurin ja da baya. Hannunsa ya kai ya cire tawul ɗin da ke jikinta da sauri, ta yadda rigar nan ta rufe fuskanta, wai ta rufe ƙirjinta da hannunta. Tsayawa yana kallonta, ko da motsi da idanunsa ya kasa. Wani mayan kallo yake binta da shi, surar nan nata tun da ƙirjinta nan da yake kallo, tudunsa ya fi ɗaukar hankalinsa. A hakan ya sa ta kasa rufe su gaba ɗaya, rabi na ciki rabi na waje. Ai saboda shauƙi bai san lokacin da ya rungume ta ba, ya kata ƙirjinsa. Tudun ƙirjin nan nata ne a jikin shi da ya je ya ƙara ruɗa shi, kawai ya ɗauke ta cak sai ai kuwa hakan ya gado da ita. A hankali ya fara shafa ta, hannunsa ne ya tsaya waje ɗaya sai shafa ta yake cike da wani irin yanayi. Tsoro da fargaba ne suka kama zuciyar Aliya da rashin sanin abin da zai faru da ita. Hannunsa da ta ji kan ƙirjinta ne yana matse su tare da wani irin yanayi. A tsorace ta yunkura za ta tashi, ta ji ta kasa. "Ina za ki je, Malama Aliya?" Ƙarfi dai ba ɗaya ba ne. Matse su yake son ran shi yayin da take jin zafin hakan. Da ƙarfi ta ce, "Ya Aryan, me haka kake ne? Ka ƙyale ni, ni fa ba yar iska ba ce. Ai wannan iskanci ne, ba kyau." Duk da yanayin da yake ciki, hakan bai hana shi murmushi ba. Dariya ne maganan nata ya bashi. Sai da ya zo har daidai kanta inda ya raɗa mata a kunninta, "Ai ni ma ba haka nake ba, ni ma ba ɗan iska ba ne, larura ce ta kama mu." "Wata irin larura kuma? Ni dai babu ruwana, ka ƙyale ni." Bata ƙarisa ba ya haɗa bakin su wuri guda ɗaya, nan ko ta yi shiru inda ya dinga sawa yana haɗa harshen su. To fa, haɗi da ƙirjinta da ya haɗa da yake wasa da su. A hankali ya kai hannunsa ya cire brazier da ke jikinta tare da pants, inda ya sauko bakinsa kan cibiyarta yana kisan ɗinta. Nan kuwa kai wani irin yanayin da ake ciki yayin da hannunsa yake kan ƙirjinta ɗaya yana murza su ransa. A hankali ya fara tsotsar su tamkar wanda ya samu sweet. Su Aliya manya baki sa babu bakin magana sai ƙara bankaro masa ƙirjin da take. Da alamu dai saƙonnin Aryan na isanta, shi kuwa abin da yake so kenan. Dama sun fi komai ɗaukar hankalin shi a jikinta, yana son mace mai nonuwa, gashi kuma ya samu. Tsotsar sa yake tamkar ya samu lollipop. Tuni kuwa ta riga ta gama ba da gari, dan ta ba da kai bori ya hau. Nan ya ci gaba da hawa ko da ƙyar Aryan ya yi addu'ar saduwa da iyali, ya fara ƙoƙarin kiciniyar shiganta, amma hanyar na so ya gagara. Ƙoƙari yake inda ya ga shi dai sai ya shiga, amma fa wahala take sha saboda zafin da take ji. Nan fa ta fara masa kuka saboda zafin da take ji ƙoƙarin shigarta da yake, shi kuma kuka take masa da magiya. Da ƙyar dai ya samu ya shige, inda ta matuƙar jin zafi ba kaɗan ba. Ta yi kuka ba kaɗan ba, haɗe da kiran sunayen Ubangiji. Tabɗi, lallai kuwa. Kiransa take kwana masa kira take, tana kiran sunansa haɗe da magiyar ya haƙuri, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, na gaji. Bai ƙyale ta ba sai da ya samu nutsuwa, saboda ya faɗa can cikin tsundum babban birnin masoya a cikin makekin tafkin kogin ƙauna da zazzaƙan madara haɗi da zumar. Da haka dai baya jin kira. Ta yi ta magiya har ta gaji ta yi shiru. Hawaye ne ke fita daga idanunta. Yana kan aikinsa. Da ƙyar ya samu ya kai matakin da yake so, inda ya sauka daga kanta, fuskarsa ya gama haɗa gumi, wacce fuskanta kuma jike da hawayen nan ne, idanunta nan a rufe. Ƙasaitaccen murmushi ya na farin ciki, ya tashi ya zauna yana kallon kyakkyawan suranta tun daga ƙasa har zuwa kan ƙirjinta. Sabuwar sha'awa ne ta taso mishi nan kuwa, wadda bai gaji da tsotsar su ba jajir na shanun nan nata. Inda suke ne ya ƙara kallon su, ya ga sun yi masa mugun kyau, don haka baya gajiya da su. Haka ya sake komawa kansu.
Fari tas ga su nan na shanun nan nata, abinka da farin mutum kuma Bafulatani. Nan ya dawo kanta. A haka ko ta ƙara jin hannun shi kan ƙirjinta. Oh my God! Round na biyu kuma, second round na wawo. Ale, your name is sorry. A hankali ya ɗora bakin shi akan ƙirjinta ya fara tsotsa. Wani masifar zafi take ji suna mata, amma babu hali ta hana shi. A haka tana ji tana gani ya sake haurawa kanta ya ƙara biyan buƙatar shi, sai da ya kai ga matakin da yake so sannan ya ƙyale ta. Blanket ya jawo lulluɓe su, ya rungume ta yana sa mata albarka. Bacci ya ɗauke su. Ƙarfe 5:15 ya farka, ya janye jikinsa daga nata, ya je toilet ya wanka, ya ɗauro alwala, ya zo sa jallabiya, ya nafila haɗi da sallah na asuba, yana godiya ga Ubangiji da ya miƙa godiyarsa ga Ubangiji tare da addu'ar samun ‘ya'ya na gari. Bayan ya gama ne bai tashi ba sai da ya sallar asuba sannan ya tashi, inda ya gyara mata kwanciya. Kicin ya wuce ya haɗa musu breakfast a dining sannan ya dawo. Ta farka idanunta a buɗe amma ta kasa tashi. Yana shigowa ta rufe idonta, bata san ya ganta ba. Dariya ya yi mata, ya wuce toilet ya haɗa ruwan ɗumi, ya haɗa ruwa mai zafi, ya zo ya saka Dettol a ciki tare da wasu magunguna ya fito. Kan gadon ya haura ya ɗauko ta daidai kunnen ta ce, "Good morning, my queen, I hope dai kin tashi lafiya." Ƙara rufe idon ta ta ƙi yin magana. Murmushi ya inda ya yaye blanket ɗin da ta rufe jikinta, ya sauko ya kai ta toilet ɗin nan. Cikin ruwan ya saka ta saboda masifar zafin da ta ji ne mara misaltuwa. Da ƙarfi ta buga ƙara ta riƙe shi gam, jikinta sai rawa yake, tana kukan zafi take ji. Tausayinta ne ya kama Aryan, a haka ya zaunar da ita saboda hakan shine kaɗai mafita. A hankali ta fara jin daɗin ruwan, ta zauna da kyau fuskanta a rufe. Ya zage damtse ya wanke ta, ya mata wanka ta tas har ma da gun wato dai inda ya yi operation ɗin nan nasa. Nan ma sai da ya ƙara ruwan ɗumi ya wanke shi ta tas. Kunya ya gama mamaye Aliya, ta kasa buɗe idanunta har yanzu. Ɗauko ta ya yi inda ya gama komai, bai damu ba ya shafa mata mai inda ya gama komai kai sai da ta yi wankan tsarki a gaban shi, babu yadda ta iya. A cewar shi wai ko da akwai inda ma take wani waye dai sai ya gyara mata in dai akwai kuskure. Bayan ta gama ne ya ɗauro mata tawul ɗin nan, ya ɗauko ta suka fito, da kansa ya shirya ta zuwa can. Nokewa take har yanzu ta ƙi bari su haɗa ido da shi. Bayan sun shirya ne tsaf sannan ta yi sallah, amma a zaune ba za ta iya tsayuwa ta daɗe ba. Inda ta gama komai ne ya riƙe ta zuwa dining. Nan ma dai da kansa ya bata abinci, bata ji da yawa ba saboda bata jin daɗi. Hakan ya sa ya maida ta ɗaki. Sun shirya ne suka sake kwanciya. Karkarwa ta fara, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta. Nan ko ba shiri ya kira Anwar, shi ma bai ɓata lokaci ba ya zo da allura ya mata, ya bata magani, inda Anwar kuwa yana ta masa dariya yana tsokanansa sai da ya kore shi. Ƙarfe 12 Anwar ya kawo Hanifa da Anti Mami, Anti Mimi. Da suka zo, alhamdulillah ta samu sauƙi ta tashi. Har yanzu tafiyanta ne dai idan ka kula ba da kyau take yi ba. A lallai kam Aliya an ji maza, dole ai a sauya. Wannan kenan. Hakan yasa kuwa a nan yasa hakan yasa ta harda kafafunta kar Anti Mimi ta gane, bata san tuni ta gano ta ba. Sun jima daga bisani suka yi wa mai gidan suka ba wa mai gida gidansa inda zai ci gaba da jinya. Kwana 3 ne suka je suka yi bankwana za su wuce honeymoon, sai da suka je ko ina suka dawo. Yayin da a gidansu Aryan kuwa Umma sai kunyar haɗa ido take da Aliya. Ganin hakan ya sa Aliya ta saki jiki ta shige jikin Umma har ta saki jiki da ita tamkar wani abu bai haɗa ta da ita tsakaninsu ba. Allah ma ya sa da ya roƙe Allah. Abdullah ma ya roƙe ta gafara da inda ta ce ta ma manta da komai, yanzu kam a ci gaba da zumunci kawai. A nan ne ta wuni, da daddare ya zo ya ɗauke ta suka wuce. Tana isa gida kowa ya wuce ɗakinsa bata, saboda tun a first night ɗinsu ya ƙyale ta a wurin wahalar da ta sha. Gashi kuma tun da ya ɗanɗani zumarta ba zai iya haƙuri ba tare da ya yi wani abu da ita ba. Suna wuri ɗaya bai kusance ta ba, hakan ya sa yake kwana a ɗakinsa domin ta ƙara warwarewa. Ƙarfe 9:30 na safe Anwar da su Abba suka raka Aryan da Aliya airport. Takaitacce kenan cikin littafin Barista Aliya kashi na ƙarshe wanda Amina Umar Fara ta rubuto muku shi. Bayan sun gama abin da za su yi dai, yayin da Aliya dai jiki dai ya ƙi lafiya, sai da suka dangana da asibiti, wadda a halin yanzu sati guda kenan da dawowarta daga asibiti.
Ta warke sosai da sosai, ta ƙara ƙiba da hips ɗinta da suka ƙara fitowa, ta yi fari, fatar ta yayi laushi kamar ta jinjira, ƙirjinta nan ya ƙara cikowa, ta bige da na shanu, abin da ke tsolewa Aryan ido kenan. Zaune take ita kaɗai a ɗakinta cikin ɗaki tana faman rera kuka. Fitowar ta kenan daga wanka, wai kayan da take so ta sa ne sun matse ta sosai har sun kasa shiganta, kuma so take ta wannan kayan take so ta saka, shine fa wanda ya ƙi shiganta ta zauna take ta kuka, wai ita a dole sai sun shige ta. Tana kuka inda Aryan ya shigo ya ganta tana kuka, ya saurin ƙarisowa domin jin me ke faruwa. Ya zauna ya ɗauke ta ya ɗora kan cinyarsa ya fara tambayar ta, "My queen, me ke faruwa ne? Waye ya taɓa min ke a ƙasan nan?" Ƙara shagwaɓewa ta yi sannan ta ce, Ni wannan kayan nake so na saka kuma sun ƙi shiga na, nayi nayi sun ƙi, kuma ni Allah su nake son na saka." Murmushi yayi a ransa ya ce, "Queen, rigima ba ta miki wahala." Tun da ta samu cikin nan a haka take yake ta fama da rigimanta, yau ta ce wannan, gobe ta ce wancan in za ta ce, amma bara ne maganin wannan ɗin. Karɓar rigan yayi ya ce, "Bara mu gani." Nan ya fara kiciniyar saka mata, ko alamun shiganta ba ta yi ba, hakan ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Aryan ya rasa ya zai yi da ita, ya ja ta jikinsa ya manna ta da ƙirjinsa tare da shafa bayanta. Haka ta ci gaba da yi. Aryan ya rasa ya zai yi da ita, ya ja ta jikinsa kawai ya manna ta a ƙirjinsa da nishaɗi tare da fara shafa bayanta da duk hannayensa. Nan da sauri ta ɗago ta kalle shi, fuska a shagwaɓe zuwa fuskan kuka. "Yaya, ka san dai ban warke ba ko?" Murmushi yayi ya mata ya ce, "A'a, gaisawa kawai za mu yi da baby na. Kin ga na yi missing ɗin shi, ya yi missing ɗina for 2 days." Ya yi magana yana shafo maranta. "Wallahi yaya, wayo kawai kake so ka yi mini, amma dai kaman babu abin da yake cikina da za ka ce mini wai akwai bebinka a ciki, gaisawa za ku yi. Ni don Allah ka ƙyale ni na huta." Bata ƙarisa ba ya haɗa bakin su wuri guda ya fara tsotsa, hannun shi ɗaya yana riƙe da hannunta yayin da ya kai wani irin yanayi. A daidai lokacin ne ko ya tsotse bakinta da ta shafa, a hankali ya cire tawul ɗin da ke jikinta wanda take ɗaure da shi, ya fara kissing ɗin jikinta zuwa kan na shanunta zuwa cinyarta, da ƙarfi ya damƙe ƙirjinta sai da ta zabura saboda zafin da ta ji. Murmushi ya mata ya ci gaba da aikinsa. Tsotsansu yake yi san ransa baki ɗaya kawai yake wani yanayi, yana nan yana murzawa yayin da Aliya kuma ke faman miƙa, da alamu dai saƙonnin sun fara isanta. Abinda mai ciki dai take jin wani irin yanayi dai a ƙirjin din, haka ta ƙara banƙaro masa ƙirjin, dama kuma abin da yake so kenan. Tun tana kaucewa har ta fara maida masa da martani, domin dama ita ɗin ma ta yi missing na nashi, kuma ƙirjin na damunta da aka ɗauki kwanaki bai taɓa nan ba. Sam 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 sam, haka suka tabbatar wa kansu da sun yi missing na junansu ba kaɗan ba. A gun wanka ma sun jima suna wasanni kuwa, daga bisani suka yi wanka suka fito yayin da an manta da rigimar saka kaya. Sun fara aiki kenan, sun fara aikin hajjinsu. Alhamdulillah, bata wani wahala ba, duk da cikin da ya fara fita a jikinta yana wahalar da ita, ba su gama ganewa ba ne saboda tana da juriya. Cikin ikon Allah suka kammala aikin hajjinsu inda ba su samu wata matsala ba. Cikinta ya fito, amma idan ta sa kaya ba za ka ce tana da juna biyu ba, sai idan ka kula da yanayinta da sauyin da yake jikinta. Sun haɗu da Jawahir, amma kuwa su Kairat kan ba su haɗu ba, kasancewar ba waje ɗaya suka je ba. Ana gamawa kuwa suka wuce saboda rashin lafiyan Kairat, suna waya dai. Alhamdulillah, komai ya kammala, an gama lafiya, an gama aikin hajji, don haka sai batun komawa gida, yayin da Abba ya sa an sake yi wa gidansu gyara da sabon fenti, jiran dawansu kawai ake. Yau dai saura kwana ɗaya su wuce, don haka kuwa kusan kullum suna waya. A hanyar kasuwa suka je suna sayayyan tsaraba, inda suka shirya komai na lokacin da za su dawo kawai suke jira. Yayin da a kwance take a jikinsa, tunanin tufa take yi, wato apple, inda suna falo suna kallon TV. Ta dago ta kalle shi ta ce, "Yaya, wallahi dubi yadda zan koma gida da cikin nan kawai nake ta tunani ba. Wai a ce kawai daga zuwa aikin hajji sai in dawo da ciki, ban je da shi ban dawo da shi. Haba dan Allah." Murmushi yayi ya ce mata, "My queen, baki rabuwa da rigima, me abin kunya a ciki? Ai su ma tun da suka ɗaura mana aure sun san za mu yi, abin farin ciki ne a gare su. Kin ga za su kalli Ji kallon su ya yi magana haɗi da shafo ƙaramin cikin ta. Murmushi ta yi kawai ta fara tauna tufarta. Ƙarfe 9 na safiya na Saudiya jirgin su ya ɗago zuwa Najeriya. Ƙarfe 4:30 na yamma suka zo Najeriya, inda nan suka sauka. Abban Ahmad da Anwar da bodyguard ɗinsu ne suka tarbe su cikin farin ciki. Aka rungume juna, Aryan da Anwar suka rungume juna. Baki ɗaya dai sai da suka kasance musu welcome back. Aliya sai rufe rufe ido take kar a ga cikin nan nata, kasancewar doguwar riga ta saka, ta yi rolling na mayafin rigar. Nan suka shiga dalla-dallan motoci aka wuce gida. Aryan ji yake kamar ranar da suka dawo daga school a Turkish, yana jin farin ciki. Lokacin da suka ƙarisa gida kuwa, inda 'yan uwa da mutane da abokan arziki suna nan, Aliya ba kaɗan ba. Farin ciki baya misaltuwa. Nan aka haɗe ana ta shan hira, inda su Jawahir sai tsokananta suke an dawo da tsarabar honeymoon. Kunya kuwa kamar za ta nutse cikin ƙasa. Yanzu shikenan kowa ya san abin da suka aikata, ta samu ciki. Da daddare bayan su Jawahir sun raka su gidansu ne Aliya ta miƙe tsaye ta ce dole sai Jawahir ta kwana a gidanta, dole, babu yadda ta iya ta zauna. Tuni Aryan ya fahimci kwanan zancen shi ake ɓoyewa, shi take gujewa. Aliya sarakunan wayo. Da safe bayan sun yi breakfast suka buɗe tsaraba, aka fara fito da tsaraba, sai da aka ba wa kowa nashi da kuma saura aka aika musu da komai nasu. Mutan Kebbi an tura musu tsadaddun shopping, inda Aliya ta siyo ta yi wa kowa nata ma haka, da kuma bebin da za ta haifa da na Hanifa, har ma da Kairat, tare da English wears ɗin da ta zo musu da su. A nan dai kam dai ba kaɗan ba, lallai kam an ji daɗin miji. Sati 2 da dawowansu suka shirya suka gama komai, inda Aliya dai abubuwa na musamman, cikakkiyar kulawa take samu a gun Aryan har ma da iyayensa. Idan suka fita aiki yakan bar ofis ya zo gun aikinsu domin duba lafiyarta. Idan kuma bai samu zuwa aiki ba, to lallai yana mata waya, zai kira ta ya ji muryarta, sannan zai tambayi lafiyarta. Har abokanan aikinta lauyoyi suka fara magana, gaskiya mijinki na ji da ke sosai. Dariya kawai take musu ba tare da ta ce komai ba, bata san saboda ba su san yadda take fama da shi ba ne. Bata ma sake musu ba, bare ma har su ga fuskar mijin nan nata, ko kuma su yi hiran shi, ko kuma ta ji wata ta ce kai ya mata ko kuma yayi waye. A cewarta wannan sai in ke kika ba da damar hakan ɗin. To lallai kam Aliya babba ce akan kishi, dama kishi kumallon mata. Cikin Aliya yana da watanni 8 aka fara shiga shagalin bikin Anwar da Hanifa, inda alhamdulillah an gama komai. Khadija masoyiyar wai Abdullah da masoyiyarsa Khadija, duk da nauyin da cikin ta ya mata, amma ta daure ta yi abubuwan da aka yi cikin 'yan mata kuwa. Komai da komai nata yayi, ba haihuwa za ta yi ba. A ranar dina kuwa kayan iri ɗaya ta saka da ita da Jawahir da kuma sauran mutane da suke wurin, ta yi musu komai. Bayan an gama dina da safe aka ɗaura aure da maraice, inda aka yi walima da daddare aka kai amarya gidan amare gidansu. Masha Allah, Ubangiji ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba a tsakani, amin. Bayan wata ɗaya kwance take suna bacci tsakiyar dare, matsanancin ciwon mara da ciwon baya ne ya tada ta. Abu da kamar wasa sai ci gaba yake. Hankalinta ya tashi ganin wani ruwa da jini na fitowa daga gabanta. Cike da tsoro ta tada Aryan, yana ganin haka ya tsorata, nan ya fite ta da mota ya zo ya ɗauke ta. Da ƙyar ya iya kai ta wurin mota saboda wani mugun nauyin da ta yi masa a yau. Cike da tsoro suka ƙarisa kuwa. Duk wani kaya da zai da a buƙata na haihuwa sai da ya ɗauka, inda ya ɗauko shi yana tunanin haihuwa ce. Da sauri ya ɗauki wayansa ya kira Anwar, cikin sa'a kuwa ya ɗaga ya shaida masa abin da ke faruwa, ya ce ya sauri ya zo da ita, shi ma gashi nan zai zo su haɗu a can. A lokacin da Aryan ya isa asibiti, Anwar ya riga shi isa da sauran nurse ma. Nan kuwa aka gama komai, suna shiga inda aka fito da Aliya, sannan suka ɗora ta kan gado zuwa labor room. Nan fa hankalin maza ya tashi, inda Aryan ya kasa zama ya kasa tsayuwa, sai zarya yake a bakin ƙofar ɗaki har kusan ƙarfe 12 da minti 12 daidai na dare ana abu ɗaya. Yayin da hankalin shi ya ƙara tashi ganin ya fito rai a ɓace ne yasa Aryan ya yi masa magana. Ƙyale shi ya wuce, wayar sai ya ɗauko kira Abban Abdallah ya shaida masa halin da Aliya take ciki. Idan fa ba ku manta ba masu sauraro, Hajiya Hafsat wato Umma mahaifiyarsu Aryan tsohuwar likita ce. A ƙanƙanin lokaci kuwa ta fahimci abin da ke faruwa, sai ga Abba da Abba sun zo tare da Umma. Hankalin Aryan idan ya yi dubu ya tashi, ya kasa zama ya kasa tsayuwa. Da ƙyar Abba ya samu ya ɗan karɓi ruwa ya sha, sannan aka ce.
Ba za ta iya haihuwa da kanta ba fa, saboda yaron na da matuƙar girma. Umma ta yi iya ƙoƙarinta a matsayinta na tsohuwar likitan mata, amma abin ya ci tura. Nan fa Abba ya kira daɗin Ali ya shaida masa abin da ake buƙata. Ba da ɓata lokaci ba ya zo, inda mami ma suka zo aka dukufa da addu'a, inda Aryan ya sa hannu akan za a shiga da ita yi mata CS. Haka kuwa aka fara shirin shiga operation. Kowa yana zaune ya yi jugum-jugum, hankalin kowa a tashe yake. Sai ga ɗaya daga cikin nurse ɗin nan ta fito daga labor room tare da cewar, "Dr. Anwar, matar ta haihu." Da ƙarfi suka dago suka juyo da mamaki, inda ya miƙe tsaye da ƙarfi ya ce, "Are you serious? Are you sure?" Cikin dariya ta ce, "I'm very sure." Saboda tsananin farin ciki kuwa Aryan dukawa ya yi sujjadan shukura ta godiya ga Ubangiji, inda ya ɗauko wani damin kuɗin da ke aljihunsa wadda shi kanshi bai san nawa bane, ya miƙa ma wannan nurse ɗin matsayin tukuicinta. Dariya kawai ya yi, rungume Aryan cikin farin ciki ya ce, "Congratulations, my brother." Farin ciki ya yi, shi ɗin ma ya rungume shi ya ce, "Thanks, ɗan uwana." Nan kuwa mami ta shiga inda Anwar aka miƙa mata baby, inda ta gyara ta. Mace ce kyakkyawa sosai mai tsananin kama da gyatuminta. Mami na ganin ta ko ta miƙa wa Anwar ta gun Aliya wacce take kwance ta matuƙar cin wuya, ta sha wuya. Nan ko mami ta kan taimaka mata suka je toilet aka gyara ta. Da ƙyar ta iya tafiya saboda sai da suka yi mata ɗinki saboda ƙarin da saboda yadda wurin ya abin nan. Bayan an shirya su ne inda aka fito da bebin aka ba wa su Abba ita, yayin da ita kuma Ali aka kai ta ɗakin hutu, sai da aka mata ƙarin jini da ruwa ma saboda ta rasa jini, tare da injection masu ƙarfi da sa bacci domin ta samu ta huta. Nan babbaci ya yi gaba da ita. Ganin komai ya zamo normal ne sa su Abba suka wuce gida aka bar mami. Ƙarfe 9:15 sannan Aliya ta farka. Tea mai kaurin gaske mami ta haɗa mata ta sha dukansu, inda ta zuba mata farfesu na kayan ciki su ma ta ci ta ƙoshi. Ƙarfe 11 su Hanifa da Kairat suka iso da su Anwar da kuma Aryan da su Abba duk suka zo. Sai nan nan suke da ita a asibiti cike yake da yan uwa, abin gwanin ban sha'awa. Baby kuwa tana hannun su Anwar sai bacci take. Bayan Dr. Kaira ta duba Aliya ne ta ga babu wata matsalar da ke damunta, inda ta ce za a iya sallamar su su koma gida. Direct gida suka wuce, amma fa sai da aka sha fama da Aryan. Bai so hakan ba, a dole dai a barta a gidanta kawai ta yi jego. Sai da mami ta shiga rigar arzikinsa sannan ya yi shiru. Hanifa da Kairat ne suka je inda suka kwaso mata kayanta cikin ƙanƙanin lokaci. Dangi da yan uwa da abokan arziki suka je haihuwa. Nan gida ya cika da mutane. Momin Aliya ma ta zo, haka Anti Mimi. Kwana 4 da haihuwa matan Kebbi ma suka mutan Kebbi suka iso da ɗan ƙaramin cikinta. Nan fa aka haɗu suka sha jego. Kullum suna nan a tare. A nan Hanifa take wuni. Gida cike yake da jama'a da 'yan barka. Ranar suna kuwa baby ta ci sunan mami, wato Maimuna, suka maida mata da suna Mami Ƙarama, inda biki aka yi na gani na faɗa, inda aka shirya gagarumar walima. Bayan an gama walima ne aka raba kayayyaki. Aliya ta sha kyau, ta sha makeup, wata haɗaɗɗiyar super wax red color mai ratsin green a cikinta ta saka. Ta yi kyau sosai kamar ba ita ce ta haihu ba. Bayan gama shagalin biki kowa ya watse, inda ya rage sai masu gida. Ali yana ɗaki tana ba ma Mami Ƙarama nono. Jawahir na zaune tana jiran ta gama da bata ƙara bi ta kanta ba. Aryan ya shigo, ta kalle shi da murmushi ta ce, "Daɗin mami, barka da wuni." Da far'a ya kalle ta ce, "Little sister, barka dai, ya tsufa?" Ya yi magana tare da zama a kusa da Aliya. Ganin hakan ya sa Jawahir ta tashi ta fita. Kowa sai da kowa ya kusa da wuyan, ya dawo kusa da wuyanta, ya yi kissing ɗinta tare da rungumar su baki ɗaya, sannan ya ce, "Momin mami, na shiryawa ne, na shirya abubuwa da dama." Nan ta janye nono ta mayar cikin riga. Wani kallo ya bi ta da shi wadda sai da ta sunkuyar da kai fuskanta ƙasa. Karɓan bebin yayi yana kallon ta cikin farin ciki, ya jiyo ya kalli Ali ya ce, "Queen, kin ga kyautar Ubangiji ko? Babu mai iya baka sai shi." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne yayana, Allah shi ne abun godiya, wadda ke fitar da rayayye daga jikin matacce ya kuma fitar da matacce daga jikin rayayye, mai baka haihuwa ko da baka so, bayan shi babu mai iya aikata haka." Ya jawo ta ya rungume ta, "Allah mun gode ma, domin kai ne abun godiya." Kissing ɗinta ya ce, "My queen, ina kewarki, ina mai kewar ɗumin jikinki."
Mami ta hana na zo kusa da ke. Murmushi ta ce, ka yi haƙuri yayana, na kusa dawowa gare ka. Ba na so kana yawan damuwa a kaina, ai ni taka ce. Cikin farin cikin kalamanta ya haɗa bakin su wuri guda yana tsotso haɗi da shafa bayanta. Sun yi nisa a haka sun lula a birnin masoya, da alamu dai sun yi missing na junansu. Kukan Mami ƙarama ne ya dawo da su duniya daga duniyar da suka je. Ya ɗauke ta yana bubbuga bayanta, ta ƙi yin shiru. Nan ya ɗora wa Aliya ita ta fara bata nono, inda ta sa mata da sauri ta karɓa, sai da ta ji zafi ta zabura. Aryan ya dariya haɗi da hararar shi da ta yi, yarinya ki yi abinki, gado kika yi har da jego, amma ba za ki haƙura ba ma, jarababbiya. Kuka ta saka masa, inda musamman ma mami ta sa ido a kan shi saboda ta hana shi keɓewa da Aliya. Da Mami ƙarama sun yi bulbul da su gwanin burgewa. Aryan inda da shi ake jego kusan kullum sai mami ta kore shi, da ƙyar suke iya koren shi. Watannin su 2 suka koma gidansu. Ganin irin rawan kan da Aryan yake yi ne mami ta saka a kai wa Aliya sabon gyara, saboda gyaran da ya kamata tamkar sabuwar amarya. Mominta mata mata haɗi yayin da ta yi mata masu kyau. Kimanin watannin su 4 kuwa inda Kairat ta haifi ɗanta, aka saka mishi sunan mahaifinta da ya rasu, amma suna kiran shi da Amir. Watanta 3 da haihuwa Jawahir ta haifi tagwaye Ammar da Amira. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da jin daɗi da ƙauna wadda ke ƙara gudana tsakanin 'yan uwa. Mami ƙarama na da shekara 3 Aliya ta sake haifar ɗanta wadda ya ci sunan mahaifinta wato Ibrahim. Ta yi masa inkiya, tana masa inkiya da Abul Kairi. Hanifa ma ta haihu kamin Aliya ta haifi Abul Kairi. Rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cike da so da ƙauna da danƙon zumunci tsakanin gidan Aryan da na Anwar. Kasuwancin Aryan da na Arwan sai ƙara bunƙasa yake. A halin yanzu sun zamo shahararrun 'yan kasuwa ga kuma ma'aikatan gwamnati, yayin da suka haɗa kawunan iyalansu wuri guda. Wannan takaitacce kenan. A ƙarshen labarin namu kuwa, bayan shekara 5 da komai da komai. A bayan shekara 5 abubuwa da dama sun faru. Aryan ne na hango shi yana kwance yana bacci, sai ga Aliya ta shigo gurin. Ganin har yanzu bai farka ba ne yasa ta shiga toilet ta je ta yi wanka. Bayan ta yi wanka ne inda ta jiƙa gashin kanta ta fito a hankali ta cusa hannunta cikin sumar kanshi kamar tana masa susa. Ta kai bakinta daidai kunnen shi ta ce, daɗin mami, ka tashi, yaranka na jiranka. Jin kamar ana masa susa ne a jikinsa na ana kiran shi da sunan da yake so har birnin zuciyar shi yasa ya fara buɗe idanunsa. A hankali ya yi tozali da kyakkyawan fuskar matarsa a bar ƙaunarsa. Murmushi ta sakar masa, ya juyo ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tare da manna mata kiss a goshi. Sabahul kairi mai zauji, ta yi magana cikin fara'a. Sabahul nur mai zaujati, ka tashi lafiya? Lafiya kalau my queen, ya yarana? Da fatan sun tashi kalau, suna falo suna jiran fitowarka. Tashi ya yi tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta. Au haba, yau sun riga ni tashi kenan. Kwarai ma ko, sai murna suke suna jira ka fito su maka gwalo. Dariya ya yi inda ya tashi zaune ta kalle shi ta ce, mu je kai wanka kai breakfast. Har toilet ɗin ta kai shi ta masa wanka, inda ta zo ta shirya shi. Bayan ta shirya shi ne suka fito. Bayan suna fitowa ne yaran suka zo da gudu suka duka har ƙasa suka ce, good morning daddy, daddyn mami. Cikin farin ciki ya ce, good morning my dears. Ya yi magana tare da rungumar yaran nan nasa suka wuce dining haɗi da yin breakfast. Ƙalubale a gare ku matan aure, ku san yanayin yadda za ku riƙa tada miji, ba wai kawai a zo miji na bacci a fara bugunsa ko ana masa ihu da hargowa, ka tashi kai wanka. Kai, lamarin da na wasu kan sai a hankali. A'a, idan fa za ki tashi miji, in har kika bari mijinki ya fara ganin fuskar ki kamin ya game, kafin ya ganki da yadda kike tashinsa daga bacci, to tabbas fuskanki zai ci gaba da gani har rana ta faɗi. Wannan ma wani sirri ne, ki yi ƙoƙari kina tashin shi da fuskanki zai fara tozali. Da wannan yafi, amma da dama mata ba su san da haka ba. Kai, Allah da ya kyauta. A ci gaba da labarin namu na littafin Barista Aliya, ko in ce a ƙarshen abin da ya rage yanzu dai, Barista Aliya ta gina katafaren wuri domin taimakon talakawa da kuma musulantar da mutane, sannan tana koya musu sana'o'in hannu da abubuwa da dama dai, saboda tana tsoron 'yan uwa mata su faɗa irin halin da ta faɗa.
Akwai matsaloli da dama kamar wajen zama da rayuwa cikin farin ciki tare da koyar da su ilimin Islama, haɗi da ɗaukar nauyin karatunsu tun daga firamare zuwa jami'a saboda samun ingantacciyar rayuwa. Ta yi wajen ɗin inda ta bashi suna Barista Aliya Foundation, wadda ake yi wa laƙabi da gidan talakawa da marayu, domin an mayar da su marasa gata, to nan ana musu gata. Tafiya take ita kaɗai cikin motarta tana driving, ta kunna ƙira'ar Usman Bike tana sauraro. Da alamu tana jin daɗin ƙira'ar saboda harbinsa take. Barista Aliya kenan, Barista Aliya Kanal Ibrahim, mai gudanar da gaskiya da adalci, haɗi da kawar da cin hanci da rashawa cikin ayyukanta, mai tsayuwa tsayin daka domin ƙwato wa marasa gaskiya haƙƙi, kai ƙwato wa masu gaskiya haƙƙinsu, ko da kuwa bai ba ta sisi ba. Babban burinta a koyaushe shine ta ga ta aikata gaskiya, ta tsaye da gaskiya, ta aikata adalci, ta tsaye da adalci, tare da kawar da cin hanci da rashawa. To Barista Aliya, za ki kawar da abin da kika kawar ne. Najeriya har abada sai Allah da ya yi ta. Daga gun aiki take tafiya a hankali tana driving har ta ƙarisa gida. Hon ta yi, mai gadi ya zo ya buɗe, ta shiga ta fito. Inda tana shiga ta gaisa da baba mai gadi, ta wuce cikin gida. Mamaki ne ya kama ta ganin duk fitilun gidan a kashe. Yau kuma ba Friday ba ne, bare a ce yara na Islamiyya. Tabbas daɗin mami ya dawo saboda ga motarsa nan ta gani. Juyawa ta yi da nufin ta je ta tambayi baba mai gadi, sai ta ga an kunna fitilun falon ɗin. Mami da Abul Kairi a tsaye a falo sanye suke da hulunan happy birthday. Da gudu suka zo suna dariya suna waƙa, "Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Aryan da ke bayan su ya ci gaba da bayani, "Shekarunki nawa?" Cikin farin ciki ta ce, "Shekara na 12." Magana ta yi haɗi da rungume kyawawan yaranta suka wuce inda ta je ta yanka cake ta basu, su ma suka bata. Nan ta wuce ɗakinta ta canza kaya, suka fito suka ci gaba da bikinsu na happy birthday. Wayar Aryan ce ta yi ƙara, ya ɗauka, sun gaisa. Anwar ke shaida masa matar Abdullah ta haihu, ta samu baby boy. Nan kuwa suka miƙe suna murna, mami ƙarama suka dinga farin ciki, haka zalika Aliya ta yi murna sosai. Suka ci gaba da murnan birthday ɗin Aliya. Rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cikin tsananin farin ciki da so da ƙaunar junansu, wadda ni ɗan Hamza nake cewa tammad bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Barista Aliya. Ubangiji ya yafe min kuskuren da ke cikinsa, sannan ya shafe kuskuren a zukatan duk wanda suka saurari wannan labari. Sai kuma mun haɗu a littafi na gaba mai zuwa da yardan Allah. Me ma sunan shi? To shi kenan dai, sai ku yi haƙuri, sai mun haɗu a littattafai na gaba masu zuwa, wato Takari da kuma me sunan ɗayan ne ma, ni na manta ma. Kuma dai menene dai, mu haɗu kawai. To na tuna, Cin Amanar Ƙauna. Na bar ku lafiya.